Na kiran ƙarya da aka yi masa Sayyidina Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. حدثنا موسى ابن إسماعيل حدثنا أبو عوانة عن حسين عن أبي وائل حدثني مسروق بن الأجدع قال حدثني أم رومانة وهي أم عائشة رضي الله عنهما. أم رومانة ta bani labari ce mahaifiya Aisha, Allah ya kara masa yadda, kala ta ce bainama ana qa'idatun ana wa Aishatu, ina zaune da ni da Aisha, izu walidat mar'atun min al-ansar, sai wata mata daga cikin matan ansar ta shigo, mutanen Madina. Fa qala, ta ce fa'ala Allahu bi fulanin wa fa'ala bi fulanin, Allah yayi ma wani kaza, Allah yayi ma wani kaza. Ba dai kyakkyawan fata bace ta musu, ba yabo ne ba, zargi ne. Baƙalar Ummu Ruman, sai Ummu Ruman ta ce mata wa ma zaki, me ya faru ne? Qalat ibni, sai ta ce dan ɗana wannan fiman haddasa alhadisa. An koma ga wancan bayanin da muka yi ran nan na Misbahu kenan ko? Ce ɗana yana cikin wanda suke yaɗa wannan labarin. Ƙala ta ce wa ma za ki? Ƙalar kaza. Ni ya faru? Ƙala ta ce mata kaza wa kaza, ai kin ji abin da suke hidi, kin ji abin suke hidi. Ƙala Aishatu, Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta ce sami a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shin ma'aikin Allah ya ji wannan labarin da ake yaɗawa? Qalat, sai Hamnatu ta ce i. Qalat, ta ce wa Abubakarin, babanmu Abubakar shi ma ya ji? Qalat na'am, tace babanki ma ya ji Abubakar. Fa kharar magashiyan alaiha, a nan take ta haɗi ta some, sai ta some. Fa ma afaqat, bata falfado ba, illa wa alaiha humman binafik, sai face tana fama da masassara da makyarkyata, kuma masassare kuma mai sanya kirma jiki. Fadaratu alaiha siyabaha, Ummu Ruman tace na sanya mata tuhahinta na lulluɓe ta, fagaddaituha, na lulluɓe ta. Faja annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah ya zo, faqale ce ma sha'anu hazihi, me ke sha'anin wannan kuma ta kwanta? Wa qultu, nace mashi ya rasulullahi aka zada hal humma binafik, ya rasulullahi masassara ta kama ta da makyarkita. Faqala, sai manzo Allah ce fala alla fi hadisin tuhaddith, tana yiwa wannan labarin ne da ake ta yadawa. Qala, tace na'am. Fa qa'adat Aishatu, Aisha tana jin magana muryar manzo Allah ta tashi zaune. Fa qala, tace wallahi na rantse da Allah, la in halabtu, in na rantse muku da Allah na ce maku ni ba wani abin da ya faru, la tusaddiquni, ba za ku gaskata na ba ko mutane. Wala in qultu, kuma idan na gaya muku maganar gaskiya, la ta'ziruni, ba za ku bani hanzari ba. Masali wa masalukum, misali na da misalin ku, ka Yaqub wa banihi, kamar misalin annabi Yaquba ne da ɗiyan shi da suka zo mai da labarin shi ma Binyaminu, bayan Isuhu ya tahi wa Yusuf ya tahi, ya rabu da Yusuf fau fau fau, kamshi kamshin Yusuf da yake ji wurin Binyaminu, kuma aka raba shi da Bunyaminu, shi ma Bunyaminu ya je haɗa tarko, suka dawo hannu biyu, ba Yusuf ba Bunyaminu. To da aka dawo sai ce to wallahu almusta'anu ala ma tasif, abin da dai kuke gaya mani, irin wannan magana da kuke gaya min, ba Yusuf ba Bunyaminu, ku ce kuma Yusufu wai Bunyamin yayi sata an kama shi yana can an riƙe shi, kunyi kunyi ku an so shi. To Allah shine kadai wanda zai taimake ni akan abin da kuke gaya mani. Kala tace wan sarafa, sai manzo Allah ya juya, walam yaqul sha'a, bai faɗi komai ba. Fa anzalallahu uzraha, sai Allah ya saukar da wannan dogo ayi wadda ta sauko da uzurin Nana Aisha, innal ladzina ja'u bil ifki. Fa qalat Aisha, ta miƙe tace bihamdillah la bihamdi ahadin wala bihamdik.
Ta ce na gode, godiya ga Allah. Duk wanda ke nan ba da ban gode mashi. La bihamdik ya Rasulullah, kai ma ba godiya ka ba. Har magana ta kai ta matuƙa. Saboda ta shiga cikin wani yanayi. Ta shiga cikin wani yanayi ta wannan magana, ta shiga cikin hankalinta ya gushe ta wannan magana. Amma yan bacin haka ai manzon Allah ne. To ta shiga cikin wani yanayi ta wannan gode ko? Kamar ai wani hadisi ne wancan wani bawa wanda raƙumin shi ya bace ko wanda manzon Allah ya buga misali ko da ya gana raƙumin sai ya miƙe ce Allahumma anta abdi ni wa ana rabbuka, Allah kai ne bawan ni ne ubangiji. Kaga wannan magana ai ta yi wannan zafi. Ta amma an bashi uzuri saboda ni yana cikin halin zuhuli da kiɗima da ruɗewa da yanayi da wani irin farin ciki da murna. حدثني يحيى حدثنا وكيع عن نافع عن ابن عمر عن ابن أبي مليكة عن عائشة رضي الله عنها كانت تقرأ ita Aisha ta karatunta taliqunahu bi alsinatikum. Ita karatunta take karanta taliqunahu bi alsinatikum. Wa taqulu, tana cewa alwalaqu, abinda ke walaqu, alkazib, ƙarya. Alkazib, ita ruwayan Aisha take karanta haka, taliqunahu bi alsinatikum take karanta. Wa qala Ibnu Abi Mulaika, sai ce wa kana alama min gairaha bi zalik. Aisha ita hai kowa sanin wannan sha'anin, ta yi kowa sanin yadda abin yake. In ta karanta taliqunahu to lalle a saurari Aisha, saboda mi ai uzurin da sha'anin kanta ya saka. La'annahu nazala biha, domin wannan ayi ta sauka ko al'amarin ya sauka ne game da Aisha. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا عبدة عن هشام عن أبيه قال ياتي ذهبت أصب حسان عند عائشة. Naje ina yin maganganu marasa daɗi ga Hassan ɗan Sabit wurin Aisha. Fa qala, tace la tasubbahu, ka bari mashi maganganun da basu dace ba, fa innahu kana yunafihu an rasulillahi, ina hakara manzon Allah. Kaga duk abin da ya ma Aisha, ita Aisha tana ganin darajar shi. Wa qalat Aishatu ista'adana an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi hija'il mushrikin. Aisha ce wata rana abba a shi Hassanu ya nemi izinin manzala, ce manzala ya bashi dama ya sharrance kahurai. Fa qala, ce kaifa bi nasabi, to in zaka sharrance su ƴan Makka ne, Quraysha ne, dangina ne, ya zaka da dangane na? Qala, ce la asullannaka minhum kama tusallu sha'ratu min al'acin. Ya Rasulullah, zan hidda ka tsaf kamar yadda ake hidda gashi daga cikin kullu, in fata fata da su, amma kai ban taɓa mutuncin ka ba. Wa qala Muhammad حدثنا عثمان ابن فرقد سمعت هشاما عن أبيه قال سببت حسان، ناي maganganu ga Hassan, wa kana mimman kassara alaiha, yana ɗaya daga cikin suka yawaita maganganu na ifku game da Aisha. حدثني بشر ابن خالد أخبرنا محمد بن جعفر عن شعبة عن سليمان عن أبي الضحى عن مسروق قال دخلنا على عائشة رضي الله عنها وعندها حسان بن ثابت ينشد شعرا، ينشدها شعرا. Mun shigo wurin Aisha muka samu Hassan ɗan Sabit yana rera mata waƙa. Yushabbibu, yana yin maganganu akan yaban mata, shine yushabbib bi abiyatin lahu, shine yushabbib. Wa qala, sai ya faɗa a cikin yaban Aisha, yace mata hasanu razanun ma tuzannu bi ribatin wa tusbihu garfa min luhumil gawafil. Abin da yake ban Aisha kenan, Hasanu, ita Aisha katangaggaci, kuma razanu mai cikakken hankali ce. Ma tuzannu bi ribatin, ba a tuhumarta da wani kokonto. Wa tusbihu, kuma tana wayuwa garsa, tana mai yunwa, min luhumil gawafili, daga naman mutanen suka rabkana akanta. Ma'ana ba ta cin naman kowa, kinaya ce, ma'ana ba ta yi da kowa. Aisha yake yabuwa. Fa qala lahu Aishatu, kasan ita ma Aisha da koi baki. Sai Aisha ta ce mashi lakin naka lasta kazalik, ni dai haka nake amma kai ba haka kake ba.
Ka mayar mai magana ko? Ni haka nake, amma kai ba haka kake ba. Kala Masaruku ya ce fa qultu laha, nace mata, to lima ta'zini lahu an yadkhula alayki? Wadan me kika bashi izini ya shigo wurinki? Wa qad qala Allahu wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azimun. Wanda suka jibinci mafi yawan ainihin ibki din suna da azaba mai girma, kuma kika bashi ya shigo a wurinki? Fa qala, ta ce, wa ayyu azabin ashaddu min al'ama? Wace azaba ce mai tsanani daga makanta? Ba ga ya makance ba. Hassanu ƙwarai ƙarshen rayuwar shi ya samu makanta. Eh, amma samun makanta ba wani aibi ba ne ba. Dan Abbas ma ai ƙarshen rayuwar shi ya makance. Ƙwarai ko, dan wata rana baban shi ya aiko shi ya zo wurin manzon Allah. Da ya zo sai iske wani mutum wurin shi, sai koma. Ya ƙara zuwa iske shi wurin shi ya koma. Ya ƙara zuwa iske shi wurin shi ya koma. Sai ga da ya dawo na hudun sai ya ce, Rasulullahi, an aiko ni yanzu wurin ka, na iske ka tare da wani mutum. Ya ce, ah, ka gan shi da idon ka? Ya ce, na gan shi. Manzo Allah ce, ai mala'ika ne. Ya ce, ƙarshen rayuwarka ko za ka makance. Tunda ka gan shi da idon ka, ƙarshen rayuwarka za ka rasa idanuwanka. Kuma irin su Ka'ab bin Malik ba sahabi ba ne ba? Ai hadisin nan da yake ba da dogo, ai ba da ma abi ne. Ko? Dan shi ke mai jagora, ba da ma amiya. Haka haka Allah ke bayinsa. Eh, daban-daban. Ko malamai za ka ga wani malami ga ɗimbin karatu amma ya makance. Sai dai kawai a zauna a ta karatu. Bai ba shi rasa ido ba matsala ba ne ba. Abin da ke babban musiba rasa kunne, rasa ji. A arama ku ne makaranta. Makahi makaranta nawa ne? Eh? Sun mahi masu gani riƙe tilawa. Su tilawa makahi ba su zuba. Ƙwarai ko haka suka ce ko? Ƙalla ne. Zama kawo in ya riƙe abu ya riƙe shi kenan. Saboda ai shi ganin da kake yi kai ba taimakon Allah ba ne ba. Ƙwalwar da Allah ya baka ba taimako ba ne ba. To shi ganin da ya rasa sai haɗa mashi wurin zakira sai su haɗu sai su ƙara yawa. Ya rasa gani, to sai a haɗo mai da wancan baiwai ta zakira, sai su haɗu da rashin ganin sai su ƙara abin nan. Eh, sai su ƙara abin nan. Dan sai da na ɗan zamna Kano gidan Malam Mudi da ko wani babban malami daga cikin gari yake zuwa, makaho ne. Makaho ne. Duk makarantar shine ƙarshen karatu, ma'ana shine karatun shahi na kowa girma. Sannan baharu yake yi, baharu na Shu Abdullahi. In ya zo dama ga malam nan zaune, ga nan zaune, makaho ne. Sai dai kawai a buɗa mashi sai ya kanga kunne haka. Kawai da an zuba, an zuba, an zuba har ya riƙe shi kenan. To amma kurma ne makaranci. Ja ɗauke na. Ka taɓa ganin kurma makaranci? Babu. Hasali ma da mutum ya rasa kunne zai rasa ba'alin hankali. Duk kurma za ka gan shi sama sama yake. Amma mara ido za ka gan shi mai cikakken hankali. To shi yasa dan kada a ji wannan a ɗauki makanta wani babban aibi ne. Eh, yau shi ne. Qala lahu innahu kana yunafihu aw yuhaji ar-rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Aisha tace mashi ai shi yake ije ma manzon Allah, yunafihu yana ije wa manzon Allah sharrin kafirai, ayyuhaji ko yana yin zambo lokacin da kafirai suka yi zambo ga manzon Allah, shi ma sai miƙe ya maida. Babu gazwatul Hudaybiya, babin yaƙin Hudaybiya, wa qaulillahi ta'ala laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara al-aya. Zancen da Allah ke cewa laqad radiyallahu, haƙiƙa Allah ya yarda da mu'minai lokacin da suke ma mubaya'a ya Rasulullahi tahta shajarati, ƙalƙashin wannan itaciya. حدثنا خالد بن مخلد حدثنا سليمان ابن بلال قال حدثني صالح بن كيسان عن عبيد الله ابن عبد الله بن زيد بن خالد رضي الله عنه قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم Mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amal Hudaybiya, shekarar da aka yi yaƙin Hudaybiya. Fa asabana matarun, sai ruwan sama ya same mu. Zata lailatin, wani dare. Fa sallala na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam subha, manzon Allah ya sallaci asuba. Bayan an gama sallar asuba, manzon Allah ya gama sallar asuba, summa aqbala alaina bi wajhihi, sannan manzo Allah ya fuskance mu da fuskar shi. Fa qala, sai ce: atadaruna ma za qala rabbukum? Kun san abin da Allah ya faɗa? Ma'ana wannan zance ne tsakanin manzon Allah da Allah, babu shi cikin Qur'ani. Magana ce tsakanin Allah da manzon Allah, babu shi cikin Alƙur'ani. Kun san abin da Allah ya ce mani da aka yi wannan ruwan na dare? Al'adar sahabbai, idan manzo Allah ya masa wannan tambayi, sai su ce: qulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzo su ne mai sani. Faƙala, sai manzo Allah ya ce: qala Allahu, Allah ya ce: asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi. Ya wayi gari daga bayina wanda ya imani da ni da wanda ya kafirce mani. Ma'ana wannan garin da aka wayi yau aka wayi gari da kai mumini mai cikakken imani, da kai kuma wanda yake kafiri amma kafirci na butulci. Manzo Allah ce: amma man qala, amma mutumin da yake mudirna bi rahmatillahi, amma mulwa da rahama Allah, wa rizqillahi, da arzikin Allah, wa bi fadlillahi, da falalan Allah, fa huwa mu'minun bi, wannan shi imani da ni, kafirun bil kawakibi, ya kafirce ma taurari. Wa ma man qala, wanda ya ce mudirna bi najmi kaza, amma mulwa da tauraro na shimago, amma mulwa da sarfa, ai sarfa ce uwar ruwa, iwa uwar ruwa, fa huwa mu'minun bil kawakib, ya ba da gaskiya da taurari ke yi, kafirun bi, ya kafirce mani ko ya butulce mani. To nan mafhumin karatun amal Hudaybiya, kharajna amal Hudaybiya, shine maqabaka ta karatun. حدثنا هدبة ابن خالد حدثنا همام عن قتادة أن أنسا رضي الله عنه أخبره قال: ائتمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أربع عمر. Anas ya ce manzo Allah a rayuwar shi al'umara huɗu, kulluhunna fi zilqa'ada, duka al'umarai cikin zilqa'ada yayi ta, duka umara huɗu yayi manzo Allah rayuwar shi, hajjin shi kuma ɗaya, umara huɗu. Illa allati kana ma hajjatihi, sai umrar da ya tare da aikin hajjin shi. Umratan min Hudaybiyya, umrar da manzon Allah ya na Hudaybiyya fi zilqa'ada, zilqa'ada manzon Allah ya ta. Nan da manzon Allah ya taho daga Makka ya zo nan Hudaybiya, ya shiga Makka, ba nan ya tsaya ba, nan aka tsare shi, nan ya soke hadaya, nan ya aski. To manzon Allah irin can Allah ya samu lada da shi sahabbai ta al'umara. Ai tsare shi akai, sai shi sa ake lissafa ta. An ji wannan ko? Da aka ce ba a yadda ya shiga ba sai dai ya dawo shekara mai zuwa. To da shekara ta dawo, umartu min al-amil muqbil, shekarar da ta shekara mai zuwa da ya dawo, shi ake cewa umartul qada. Umartul qada'i, al'umra wadda aka yi hukunci, ba ta qara'i ta ramuwa ba. Ba ce mata umartul qada'i al'umra ramuwa. Alqada hukunci, alqada ramuwa. Amma na qada nan na hukuncin da aka yi ne da su mutanen Makka da manzon Allah. Wannan rubutun da aka yi tsakanin su Amr bin Suhail da manzon Allah shine alqada. To shi kaji bi kenan. Ita ma fil zulqa'ada. Wa umratu min al-ji'rana, umrar da manzo Allah nan Ji'rana, haisu qasama ganaima Hunain fil zulqa'ada, lokacin da ya raba ganima ta yaƙin Hunaini a zulqa'ada ne. Wa umratan ma'a hajjatihi, da al'umrar da manzon Allah ya tare da aikin haji, in an tafi akan cewa manzon Allah tamattu'i, in an tafi akan cewa tamattu'i, dan ana saɓani, wasu na ganin cewa ifradi manzon Allah ya wa huwa afdalu, wasu na ganin a manzon Allah tamattu'i. To.
To in an taya kan cewa manzo Allah tamattu'i yayi, kaga in kai tamattu'i, aikin haji da umara sun yi tadahuli ko? Za a lissafa kai umara, za a lissafa kai aikin haji. To kenan wannan aikin haji da yayi shine ɗaya, sannan umarar da ke tare da aikin haji ta zama cikon ta huɗu. Shine wannan. حدثنا سعيد بن ربيع حدثنا علي بن مبارك عن يحيى عن عبد الله بن أبي قتادة أن أباه حدثه، baban shi ya bashi labari، kada yace in talaqna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam amal Hudaybiyya, mun taita da manzo Allah shekarar da aka yi sulhu na Hudaybiyya, fa ahrama ashabuhu wa lam uhrim, duk kowa ya harama amma ni ban harama ba. Ai shine hadisin Maluku a cikin Muwadda, wanda ya ga naman daji ya biya halbo ya kawo masahabai, wasu na ta baban mu ci ko kada mu ci, har manzo Allah tambaye su, kun umarce shi? A'a. Kun nuna mashi? A'a. Kun taimaka mashi? A'a. Yace kun dan rage naman ni ma in ci. Shine wannan. Amma daga baya shi ma ya harami, amma shi bai ɗauko haramai ba, shi yasa ya wannan harauta. حدثنا عبيد الله بن موسى عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن البراء رضي الله عنه قال تعدون أنتم الفتح فتح مكة. Shi Bara'u yana cewa ku kuna lissafa Fathul a'azam shine fatahu Makkah ko? Sahabbai na da fahimta wurin menene Fathul a'azam. Wasu malaman ma sun tahi yaƙin Badar shine Fathul a'azam. Wasu ka ce a'a, Makka shine Fathul a'azam, cin Makka. To yanzu shi Bara'u bin Azib shi ga abin da yake faɗa cewa wa qad kana fatahu Makkata fathan, fatahu Makkata fatahu ne, amma wa nahnu na'uddu al-fatha, mu abin da muke cewa Fathul azam bai'atar Ridwan yawm al-Hudaybiyah, bai'atar Ridwan da aka yi yawm al-Hudaybiyah. Wannan bai'atar Ridwan yawm al-Hudaybiyah da manzon Allah yi, manzon Allah da shi da sahabbai gaba ɗayansu su 1400, amma manzon Allah ya ƙi amincewa sahabbai da wasu shawarar su a yaƙi, saboda idan aka yi yaƙi wannan wurin to za a fuskanci matsala. Kahurin da ke Makka da kewaye da Makka, Allah kaɗai san yawansu. A wannan lokacin a yi sulhu a zamana lahiya a kauce ma yaƙin shine abu mafita. To wannan kauce ma yaƙi da ba a yi ba aka dawo gida lahiya, to shine Fathul a'azam. Ya ai shi ya ba da damar aka je aka yi fatahu Makkata, ko ba haka ba? To shine wannan. Shi bara dan azam abin da ke cikin Fathul azam kenan, shine fatahu tunanin alfatu bai'atar Ridwan yawmul Hudaybiyah. Wannan mubaya'a da suka ta manzon Allah, mubaya'a ta ainihin da manzon Allah ya laminci Allah ranar Hudaybiyah, shine babban Fathul azam. Kunna ma'a nabi sallallahu alaihi wasallam 14 mi'atan. Kaji Balarabe da salon Larabci, mun kasance 14 mi'ata, ɗari ɗari har 14. Maimakon a ce alfun wa arba'a mi'a, ya ce ɗari ɗari 14. Ɗari 14 nawa kenan? To salo ne na Larabci. Wal Hudaybiya, ita kuma Hudaybiya, wanda bai san Hudaybiya ba, ba gari ba ne ba, bi'ru sunan rijiya ne. Ƙwarai ku da muka sauka wurin Hudaybiya din sunan rijiya, fa na zahanaha. Yau jama'a dan ruwa kaɗan ne masu dan nan muka kwale ta gaba ɗaya. Falam na tarku fiha qadaratan, dugo ɗaya ba mu bari ba. Fa balaga zalika nabiyya, labari sallallahu alaihi wasallam ya kai manzo Allah cewa Rasulullahi ba ruwan sha, ba ruwan sha. Ruwa ko abokin rayuwa ne, in ba ruwa rayuwa na yiwuwa? Ba ruwan sha ya Rasulullahi. Fa ataha, sai manzo Allah ce mu je wurin rije. Fajalasa ala shafiriha, ya zamna bakin rije. Wannan shi ke gwada cewa manzo Allah ya koya mu ladabi.
Ta yadda ake samun abu wurin Allah. Inda yake ba sai ya zo wurin rijiya ba za a samu ruwa, amma sai zo inda ruwan yake. Ka gane wani? In kana neman arziki, ta yi kasuwa, ta yi kai noma, kama wani sababi. Kaka kulle shago, ka kulle ɗaki, kai ta buga wurdi, kai kuɗi su zo, su zo tasiri za su zubo maka ne? Ba su samuwa. Iwurdi, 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 ta yi kasuwa. In ilimi kake so, ka nemi iwurdin, Allah ya buɗa ma ƙwalwa. Rungumo da ta taho makaranta, ɗauki allo ta wurin darasu. Amma ba ka samun ilimi haka nan kai ta roƙon Allah kai ma buɗi na ilimi. Bai yiwa, ai ba taɓa yi ba, ai ba taɓa yi ba. Annabi Musa ya akai? Ba makaranta Allah tura shi ba? Har ma da ya je ya ce ma waliyin, ala an tu'allimani mimma ullimta rushida? Tai an tu'allimani fa, ka koya mani, ka sanar da ni na abin da aka sanar da kai. To manzo Allah zai roƙi wannan ruwan, sai da ya zo wurin wannan rijiya ta Hudaybiya, fajalasa ala shafiraha summa da'a bi ina'in mimma. Sannan da manzo Allah ya ce to a dan kawo kuma ruwa cikin ƙwarya. Da ruwa za a nemo ruwa. Ke sa Bahaushe ke cewa da ruwan ciki ake jan na rijiya. In ba komai cikin ciki ka ai jawo ruwa. Yawwa. Sai manzo Allah ya ce to a kawo ƴan ruwa kuma. Kada cewa kuma yana iya addu'an ma ba ruwan, amma dai yana ta gwada mu musabubban da ladabi wurin roƙon Allah. A kawo kuma ƴan ruwa cikin ƙwarya. Fata wadda'a, sai alwala da wannan ruwan. Summa marmara, sannan ya zuba su bakin shi, ya buga su nan, ya buga su nan. Wada'a, yayi addu'a, summa sabbahu fiha, sannan ya auka ruwan a cikin rijiya. Shi ma da aka zuba, fataraknaha gaira ba'id, sai muka bata ɗan lokaci ba mai yawa ba. Manzo Allah ce to a saurara kaɗan. In kai addu'a sai ka ɗan saurara. An gane? Ɗan saurara kaɗan. Ba da kai addu'a da ka haito ƙuyina a ce mala an shi. Aka saurara. Thumma innaha asdaradna ma shi'ina nahnu wa rikabuna. Sannan wannan rijiya asdaradna, abinda ke sadru a gangara a je a ɗebo. An gane ko? Sadru asdaradna, in ka je zuwan shi ake ce ma wirdu. Dawowai da ruwa ɗiki-ɗiki shi ake ce ma sadaru. Ka gane ko? Waridun sadiru. Waridu wanda ya je bokiti ba komi ya telahi. In ya ɗebo cikin bokiti ya dawo, sadiru kenan. Kaga shi sadiru shi ɗebo ruwa. To ita wannan rijiyar asdaradna ta ainihin kawo mamu ruwan, ma'ana ta zubo mu da ruwan da muke ɗebowa mu hito. Ma shi ina ji da muka ga dama. Na hannu wa rikabuna, da mu da dabbobin da muke hawa. Muka sha, dabbobi suka sha. Wa min majatin fil rabli jasha ma'inu. Jasha ma'inu. Ai shine wannan mai shirin ya kawo. Ai 20 daga gani ne ko hadisi sai ayin Qur'ani. Duk wanda ya soki 20 ya soki Qur'ani ko hadisi. Ai malamai ne. Duka hadisi duk abin da ka sun faɗa na da kai hadisi ko ayin Qur'ani wanda suka ta'allaka da shi. Wa hadathani Fadl ibn Yaqub حدثنا الحسن ابن محمد ابن أعين أبو علي الحراني حدثنا زهير حدثنا أبو إسحاق قال أنبأنا البراء بن عازب رضي الله عنهما أنهم كانوا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الحديبية 1400، su 1400 au aksara, ko abin da ya ɗan ɗara wannan kaɗan. Fa nazalu ala bi'irin, suka sauka akan wannan rijiya, fa nazahuha, suka kwallihe ruwanta. Fa atawun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, suka zo wurin manzon Allah. Fa atal bi'ra, manzon Allah zo baki rijiya, wa qada ala shafira, ya tsamna gehenta. Sun maƙale ce tuni bi dalwin min ma'iha, ku zo man da guga ɗaya na ruwanta. Faute bihi, aka zo da wannan guga. Fa basaka, manzo Allah ya tohi, ba da ayi addu'a. Sun maƙale sai ce da uha sa'atan, ku ba ta awa ɗaya. Fa arwau anfusahum wa rikabahum, suka shayar da kansu, suka shayar da abubuwan hawansu hattar ta hannu. Ba su baɗi ba wannan rijiya ba, sai suka bar wurin suka tafi cinjim da ruwa.
حدثنا يوسف ابن عيسى حدثنا ابن فضيل حدثنا حسين عن سالم عن جابر رضي الله عنه قال أدش الناس يوم الحديبية، mutane sun shiga halin kishirwa ranar Hudaybiya, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina yadayhi rakwatun, da ko ta ƴar ƙaramar ƙwarya, shine rakwa. Malami na ce masa tandawara, tandawara a Hausa malaman zaure uwayenmu, tandawara, amma ƴar ƙaramar ƙwarya, ƴar ƙarama wadda bata wuce kaɗan ina irin ƴan ƙoranan da saddasa za da masu nono na shigowa birni suna sai da nono. A yanzu an ba wannan ƴan ko za ga wasu ƴan ƙorai awo awo iri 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 iri. Za a ganta ƴar ƙwarya ce ƴar ƙarama, ba mai girma ba. Da aka zo manzon Allah kiran Allah da wannan ƴar ƙwarya mara girma, summa aqbala an-nasu lahu fa qala rasulullah malakum fatawadda'a minha, manzo Allah ya alwala gare ta. Summa aqbala an-nasu, mutane suka taho na hawo huja manzo Allah, fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce malakum, misale ku? Qalu kace ya rasulullahi laysa indana ma natawadda'u bihi wala nashrabu, babu abunda za mu yi alwala ko mu sha illa ma fi rakwatika, sai abin da ke cikin wannan ainihin ƴar tandawarar taka, ƴar karaman sarka ɗin nan. Fawara annabi sallallahu alaihi wasallam yadahu fi rakwa, sai manzon Allah ya sanya hannun shi a cikin wannan sarka tashi ƴar karama, faja al-ma'u yafuru min baina asabihi, sai kasance ruwa na bulbulowa tsakanin yatsun manzon Allah, ka amsalul uyuni, kamar misalin ruwa. Fasharibna, muka sha, wata wabbana, muka yi alwala. Qultu li Jabir, sai kuma nace ma Jabir, kam kuntum yawma idhin? Jabir, ku nawa ne? Kala ce law kunna mai ata alfin, da mun kai 100,000 lakafana, da ruwan ya ishe mu. Kunna 1500, mu 1,500, amma da mun kai mu 100,000 da ruwan ya isan mamu. Wannan ya nuna cewa ashe sulhu na Hudaybiya da aka yi, mu'jiza biyu aka gani, da kwai mu'jiza ta rijiya kuma da kwai mu'jiza ta ruwa, kamar yadda ya tabbata ga hadisin Jabir. حدثنا سلت ابن محمد حدثنا يزيد ابن زريع عن سعيد عن قتادة قلت لسعيد بن المسيب، ناتي سعيد بن المسيب، بلغني أن جابر بن عبد الله كان يقول، يا زو من labari dan Jabir bin Abdullah na cewa kanu 1400, su 1400. Fa qala li Sa'idu, sai ce haddathani Jabirun kanu 1500, ya ce Jabir ya ce man su 1500, allazina bay'un nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wanda suka yi mubaya'a ga manzon Allah yawmal Hudaybiyya, ranar da aka Hudaybiyya sulhu. Qala Abu Dawud haddathana Qurratu an Qatada. Abu Dawuda ya ce Qurra ya ba mu labarin Qatada, ba Abu Dawuda as-Sijistani ba, Abu Dawud Tayalisi. Abu Dawud Tayalisi shi malamin Buhari ne. Abu Dawud Sijistani shi almajirin almajirin Buhari ne. Ai Abu Dawud Sijistani mai sunan Abu Dawud shi almajirin Muslim ne, Muslim kuma almajirin Buhari ne. To da haka wannan shi Abu Dawud ainihin Tayalisi yana da musnad nashi, musnad mujalladi biyu ne, shi nashi ne musnad na Abu Dawud, amma a Tayalisi. Shi Sijistani ba wanda muke karanta nashi, amma shi wannan malamin Buhari ne. تابعه محمد بن بشار حدثنا أبو داود كاجي حدثنا شعبة حدثنا علي حدثنا سفيان قال قال أمو سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الحديبية، لأن الحديبية من زال أنتم خير أهل الأرض، ku ɗin nan da kuka gan kanku nan, ku ne mafi alherin duk wanda ke masa doron ƙasa. Kunna 1400, mu 1400. Walau kuntu ubsiru al-yawma, kaji shi ma, walau kuntu ubsiru al-yawm, ga ido na na gani yau. Shi ma me ya samu? Ya samu raunin gani. La ra'aytukum makana shajara, da na nuna muku daidai inda iccen yake. Ai iccen sai shi akai, shi wannan itace da aka yi mubaya'a, A zamanin Umaru aka kawar da ita. Da Umaru ya ga wasu abubuwa suna faruwa, sai je shi sare ta. Kai kamun ma Umaru ya sare ta, za mu ji karatu da aka bar wurin, da aka dawo babu sahabin zai iya ayyana ta. Sai ta zama muhama. Ga itatuwan amma baka iya cewa wancan ice ne. Baka iya cewa, amma shi Jabiru ya ce da ina gani ni da na ayyana muku wurin. A makana shajara tabahu al-Amashu sami'a Saliman sami'a Jabiran 1400, su 1400. Wa qala Ubaidullahi ibn Ma'ad haddathana abi haddathna Shu'batu an Amr bin Murra haddathani Abdullahi ibn Abi Aufa radiyallahu anhu ma kana ashabu shajarati 1300. Kaje wata ruwaya su 1300. Wa kanat Aslamu fumulu muhajirin, ƙabila Aslam sune suminin tumini 1/8 na mutanen muhajirin. Tabahu Muhammad bin Bashar حدثنا أبو داود حدثنا شعبة حدثنا إبراهيم ابن موسى أخبرنا عيسى عن إسماعيل عن قيس أنه سمع مرداسا الأسلمي يقول، يا دي مرداس الأسلمي na cewa kana wa kana min ashabi shajara, yana cikin ashabu shajara shi Mirdas al-Aslami. Yuqbadu as-salihun al-awwal fal awwal, za a karɓi mutanen harko, wannan nabi ma waɗannan, wannan nabi ma waɗannan, na harko na kirki za su tafiya. Wa tabqa hufala ka hufalati tam, ko wa tabqa husala ka husalati tam, ainihin kaskantacce ko lalataccen dabino, ma'ana kaskantaccen mutane za su wanzu kamar yadda ka san dabino, kaskantaccen dabino, dabino mara kyau. To haka yadda mutanen kirki suka tahi, to haka za a yi ta tahiya ana raurewa ana tahiya, sai abin mutanen banza ne gaba ɗaya mutane sun lalace. To kan waɗannan lalatattun mutanen kansu za a yi tashin alƙiyama, wanda in ana cewa ana saɓon Allah ba mai cewa a bari, ba mai cewa a bari. Na kirki shine wanda zai ga ana lalata ya ce ku koma daga can ku ci gaba da yi, ba ku bari ba, shine na kirkin. Sannan ba wanda ya ce Allah bisa dauran ƙasa, duk an ga zama 'yan Amerika, rawa da kiɗe-kiɗe da wannan abubuwan. Duk inda ka ga matashi da wani gwameman abu haka ya sanya kamar wani dujal, shi yana ganin duniya na ta yi mai yadda yake so. Bai san sakarci ba ne ba, wannan ƙauyanci ne, ƙauyanci ne. A ganka da ɗabi'a da shiga irin ta mutanen kirki shi ne wayewa yanzu. Wannan ai sakarci ne da ƙauyanci. Kana ɗan musulmi, kana tunƙahon musuluncin, kuma da an ce musulmai ka ɗaga hannu, amma kuma ba ɗabi'an musulmin kake ba. To kaga in rayuwa ta tahi, mutanen kirki za su tahi, sai abin mutanen banza. Shine nan shi ainihin a Murdasul Aslami yake cewa hufalatun ka hufalatu tamri wa sha'ir, kaskantattu irin kaskantattun mutane, irin kaskantaccen dabino da kaskantaccen sha'ir, wanda in ka je kasuwa aka kai wannan ban san shi. Me zai faru daga baya? La ya aba'u Allahu bihim shay'a. Allah bai kula da su akan komai, ba ruwan Allah da su, ba ruwan Allah da su. Ai shine shi Ibrahim ke faɗa, za lam yakun lam yuzkurullah zulzulul ko zalazul sa'atin wa nadal mu'azzin. Da ya kasance an zo wani fagen da ba wanda zai buɗe baki ya ambaci Allah, to nan sai an yi tashin kiyama. Eh, dama manzo Allah ya faɗa wani hadisi, la taqumu sa'atu illa ala luka'i ibn luka'i. Da kiyama ba tabbata sai dan banza, dan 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 banza, Luka'u ibn Luka'i, mutumin banza, kuma shi ma baban shi mutumin banza, tsohon banza, yaron banza. Ta yi tsohon banza da yaron banza sai su haɗu wurin aikin banza. Da tsohon banza da yaron banza sai ga sun haɗa kai wurin aikin banza.
Ka ba yaro wani shekara 40 da haihuwa, dan shekara 20 ne, amma ya tsotsa ya baka ka tsotsa. Bare ku ya yi jika da kai, amma in wurin lalata ne sai ku haɗu. Kamar da ka san alheri na haɗa mutanen kirki. A zo makaranta, ga ka, ga kakanka, ga babanka, ga wanka, ga ƙaninka, ga kowa. Ta haka shi ma aikin banzan haka yake haɗa mutane irin nashi. Allah shi kyauta. حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان عن الزهري عن عروة عن مروان والمسور ابن مخرمة قال خرج النبي صلى الله عليه وسلم عام الحديبية. من زال الله شجاه تلانا شكرا حديبية في بلع عشرة مئتان من أصحابه, cikin sahabbai 1,010 da ‘yan kai, 1,100 da ‘yan kai, shine bil a asharata mi'atan, mata mutum 1,100 da ‘yan kai. Falamma kana bi Zulhulaifati, lokacin da manzo Allah zo nan Zulhulaifa, qallada hadaya, sai manzo Allah ya taqalidi ga hadaya, wa ash'ar, ya tsaga togon tozan hadayar shi, wa ahram minha. La uhsi kam samituhu min Sufyana. Wa ahrama, yayi harama, minha, nan Zulhulaifa. Kowa ya san shine miƙati na mutanen Madina, kamar yadda mawaƙitu suke da yawa kamun a shigo Makka. To amma duk wanda ya zo daga Madina, to nan Zulhulaifa. To manzo Allah na zuwa nan Zulhulaifa, nan ya taqalidi, nan ya ish'ari, kuma nan ya harama. Hatta sami'tuhu yaqulu la ahfazu min az-zuhri al-ish'ara wa taqlid. Amma na ji malam Zuhri na yawan faɗa manzo Allah nan ya ish'ari, ya tsaga tozan raƙumin da zai soki, shine ish'ar. Taqlidi kuma a rataya mai wani abu na tsiran ƙasa, ko kaba ce, ko ɓawon icce ne, ko wani takalmi ne, a rataya mashi ga wuya, wanda duk wanda ya gan shi ya san wannan dabba hadaya ce, baya cewa ya tsinta bari ya kama, ko abin da ya kama da wannan. Fala adari yani mawli al-ish'ar wa taqlid. A sai dai ce ban san daidai inda ya ish'arin ba, da daidai inda ya taqlidin, aw al-hadis, ko a hadisin gaba ɗaya ban haddace shi yadda ya kamata ba. حدثنا الحسن ابن خلف حدثنا إسحاق ابن يوسف عن أبي بشر ورقاء عن ابن أبي نجيح عن مجاهد قال حدثني عبد الرحمن ابن أبي ليلى عن كعب ابن عجرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رآه, من زال الله كعب بن عجرة وقمله يسقط على وجهه, saboda kwalkwata hazubo take tana bin jikin shi, tana bin huskar shi, kwalkwata da kanshi. Faqala, sai manzo Allah ce mashi ayuzi ka hawa muka, wannan kwalin suna cutar da kai, suna cizon ka ne? Qala na'am, ya ce Rasulullahi suna cizo na. Fa amarahu Rasul sallam an yahlika, manzo Allah ce mishi to ya aski. Wa huwa bil Hudaybiyya, nan Hudaybiyya, wa lam yubayyin lahum annahum yuhilluna biha, amma bai bayyana masu cewa su soke su tahlilin harama su a wannan wurin ba. Wahum ala bama'in an yadkhulu Makkah, amma duk sahabin da ka gani kwaɗayi yake, ya kagar a shiga Makka. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da alfidyata, aya fidya. Fa amara hu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yu'ima farqan baina sittati masakina aw yuhdiya shatan aw yusuma salasata ayyam. Sai manzo Allah ce to aya fidiya ta sauka, sai umarci shi wancan sahabin, ainihin wanda manzon Allah ya sanya ya aski, ainihin a Ka'ab ibn Ujra. Sai ya ce to manzo Allah ya ce mishi to ko dai ka ciyar da miskini shidda, kowane miskini mudu 2, ko ka yi hadaya ta tunkiya ko akuya, in babu ko kai azumin kwana 3, shine maimakon ainihin fidyarka. Nan an ce au yuhudi, nan ma'anan yuhudi nan yufdi na fidiya ne, ba na hadaya ba ne ba. Eh, ma'anarsa nan fidiya ne ba hadaya ba a ma'ana. Eh, amma a lafazin ya zo da ma'anar yuhudi. Eh, amma ma'anar fidiya ne ai. Yawwa. حدثنا إسماعيل ابن عبد الله. Lokaci yayi? Alhamdulillah.
Alhamdulillah.